Inna lillahi! Masu saurare, da Allah ku tsaya ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe. Wata shahararriyar 'yar damfara ce aka kama ta, wato inda aka tsitsiye ta, take bayanin yadda take yi wa mutane fake alert. Idan ta siyi kaya a wajensu, walau na 100,000 ne ko 80,000, sai ta tura masu wato kuɗin ƙarya, inda asirin ta ya toni, 'yan sanda suka kama ta. Bari ku ji dai daga bakin wato abin da ake tattaunawa akan wannan bidiyo.
Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha ta Kano. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara. To, wannan mata da kuke gani, akwai zarge-zarge da dama a kanta, wanda yanzu haka dai mun samu masu ƙara a kanta mutane guda bakwai, wanda wasu ma sun kira suna zuwa, akan cewa babbar yar damfara ce. In ta sayi kayan mutum, sai ta kwashi kayan, sai ta yi maka alert, alert fake, sannan kuma ta kwashi kayan ta tafi. Wanda da korafin yayyawa, kwamishinan 'yan sanda ya tada dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin DPO na Nasarawa, SP Daniel Ama, tare da bashi umarnin lalle duk inda take a kamo ta, wanda Ubangiji Allah ya ba mu nasara muka kamo ta. Bayan an kamo ta, tuni dai an samu masu korafin gasu, wanda wasu a shaguna, wasu kuma a wuraren da suke kasuwancin su ta sai kayayyakin su gaba ɗaya, ko ta yi musu ko kuma ta nuna musu irin wannan fake alert, sannan ta tafi da kayayyakin su. To, an ce dai waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Ga ta nan, za ku ji daga bakinta. Ki mun magana da ƙarfi. Me sunanki?
Fatima.
Sunanki?
Fatima.
Fatima wa?
Umar.
Shekarunki nawa?
27.
To, ai da ƙarfi zaki magana ko?
27.
To, ga zarge-zarge akan ki da dama, kuma ga mutane masu ƙara akan cewa kin yi siyayya, kin nuna musu alert, kin musu transfer. Me gaskiyar wannan magana? Shin kina yi ko ba kya yi?
Wallahi ni ba na yin alert, kuma wasu daga cikin na san su. Ciniki ne muka in ce zan sa maka kuɗi, in Allah bai hore min na saka ba, sai suka juya abin suka ce fake alert. Kuma
To, ai ga su ba mutum ɗaya ba wajen anan, mutum nawa ne a cikin shidan nan kika san cewa kin musu haka?
Dukansu.
To ke tsaya, to yi mana bayanin ke wace dabara kike ko?
Wani lokaci nakan ce bari in yi maka transfer, idan ya bani sunan ka zan ce to na tura maka, shi kenan. Wanda Allah ya bani iko na maida mai, nakan maida musu kuɗin su, kamar yadda su ma nake da ƙudurin yanzu zan ba su abin da ke hannu su yi min lamanin zuwa in ba su.
To ai tsaya mana, ai duk baki mayar musu da kuɗin ba sai da kika zo hannu sannan kike tunanin wai za ki mayar musu da kuɗin.
Shine
Kuma yanzu gashi dai a taƙaice fa, daga kama ki ga mutane bakwai an samu, shida suna nan, ɗaya yana hanya, kuma an ce wasu ma suna nan tahowa. To ke wani abin da yake yi daidai ne?
A'a, insha Allah shine.
Kamar wani irin kaya da wani irin kaya kike zuwa ki musu alert din, ki nuna musu?
Irin kayan da nake saida su ne huɗɗata ni dama. Nakan saida atamfa, lace da shadda, su ne dama abin da nake saida ko da.
To kina karɓa kamar na nawa da na nawa? Duk da dai duk gasu kuma za su bari, na nawa ki karɓa?
20, 30, 40, 50.
To kin yi makaranta ne?
Na yi makaranta.
Wanda kwali kike da shi?
BSc.
A me?
Computer science.
Computer science?
Eh.
Amma ke baki tunanin ki amfani da basira ki ta hanya mai kyau ba kike wannan abu?
Kaddara ce ta same ni.
Na?
Ina fatan ta zo min ƙarshe.
To tsaya, wai idan kika karɓi kuɗin nan ma me kike da su?
Yawanci ko su ma lokacin da suke ce na karɓi kayansu, a lokacin da na yi aure, na aure mai gidana ne. Ya zamto kullum sai ni nake riƙe mu, ni zan sai mana, zan sai mai crack, yana shan crack. Zai yana shan crack, officer ne, tun da ya samu posting ya tafi Port Harcourt. Ya zo tun ina da jari na kulle shago na, na zo ba ni da komai, kuɗi na suka ƙare, kaya na suka ƙare. Sai kai ga sai na je na karɓi kayan mutane bashi. Na zo ban iya karɓar bashin ma. Sai dai in je haka in maka dabara in karɓi abin ka in tafi, Allah ya raba ni da shi yanzu. To shine yanzu da bana tare da shi, da na dawo Kano da zama, sai mutane suka zo suke.
To ke yanzu tsaya da Allah, wani abin da kike yi daidai ne?
Insha Allah na daina.
A daidai ne?
A'a.
To me jan hankalinki ga matasa, ko in ce mata irin ku da su kuke wannan harkar ta damfara?
Na farko dai, duk macen da za ta yi aure ta nemi namijin kirki wanda zai iya riƙe ta. Na biyu kuma taimakon ta faɗa ita
To Allah ya kiyaye. Kamar yadda kuka ji ta faɗa, yanzu dai ga masu ƙarar za ku ji su kuma ba a san su, saboda sun faɗi dabaru da dama da ta yi amfani da shi wajen cutar da su, wanda ga su ɗaya bayan ɗaya. To malama, me ya faru ne?
A ni shop ina ta je ta ɗauki kaya, ta nuna fake alert, ta kira waya ta ce in ba a gani ba tana sauri ana jiranta, in ba a gani ba a kira ta a waya. To tun da ta fita ba ta ƙara ɗaukar wayar mu ba, sai zagin iyaye da cin mutunci da threatening ma da ta ringa yi na cewa idan ma ba mu ƙyale ta ba, shagon mu ma mun daina samun kwanciyar Kayan 65,000 ne.
Kayan nawa ta karɓa? To yanzu ya kika ji da kika ga ta zo hannu?
A ni Ni farin ciki ne da aka kama ta, saboda neman ta nake, zan bi hakkina akan threatening ɗina ma da take yi.
To ke ma ga kin zo Bompai. Ke kuma me ta miki? Da ƙarfi.
Fake alert ta yi min.
Fake alert. Ya ta miki fake alert din?
Ta zo siyan kaya ne a shagonmu, sai ta turo fake alert, sai ta nuna maka, za ta kira sunanka.
Na nawa ne?
80,000.
To ta dawo miki da shi?
Ba ta dawo da shi ba.
To Hajiya, ke ma ga ki a Bompai. Me ya kawo ki?
Transfer ta mun fake alert.
Na nawa ne?
90,000.
Me ta siya?
Lace ta siya guda uku da jaka guda ɗaya.
To tun daga lokacin kin ƙara ganin ta?
Ban ƙara ganin ta ba sai da aka kamo ta.
To yanzu ya zaki ce da 'yan sanda da suka kamo ta suka yi wannan aikin?
Sai dai in ce na gode, ba abin da zan ce sai godiya.
To Hajiya, ke ma ga ki. Ke kuma me aka yi miki?
Ta zo gidana, ta min fake alert na 150,000, ta tafi shago na, ta yi fake alert still, so 37,500. Still ta da ta karɓi voile guda uku.
To yanzu dai total kuɗi nawa ne kuɗi akan ta?
232,500.
Kin ƙara ganin ta bayan ta yi?
Ban kuma ganin ta ba sai da aka kamo Godiya nake, Allah ya kara musu matsayi.
To yanzu me zaki ce ga 'yan sandan Kano? To Hajiya, ke ma dai na ga kina murna da kika ga an kamo ta. Ke kuma ya aka yi miki?
Ta zo shop ɗina ne ta sai atamfofi, ta yi min transfer fake alert. So ta ban number ta, ina kiranta ma ba ta ɗagawa. Sai ta zo ta sa video a status, na yi saving ɗin shi, na zo na kai ƙara.
Me ta siya?
Atamfofi na 78,000.
To yanzu ya kika ji da aka kama ta?
Na ji daɗi sosai, Allah ya sa a hukunta ta.
To kai abu mamaki, gashi ma mata ake fake alert ɗin, kai kuma ka shigo komar ta.
Wallahi ta.
Kuma ga ka hadda gemu, amma kai ya haka? To me ya faru?
Wallahi to dai ni da daddare ina shago na.
Ba ma je kai faɗa da ƙarfi ka kai kaɗai ne.
Da daddare ina shago har na rufe, sai ta zo ta same ni ta ce tana son atamfofi, sai na buɗe mata shago. Da na je sai ta zaɓa atamfofi guda huɗu. Sai ta ɗauka, sai ta ce transfer za ta yi, sai na ce to ba damuwa, muna karɓar transfer. Sai ta mun transfer, sai ta siyi atamfofin guda huɗu gaba ɗaya, abin da ya kama kuɗin 57,000. Sai ta mun transfer, muka jira ba mu ga alert ba, sai ta ce ita dai ta tura, sai na ce to in an ɗauka.
To anya tsaya ma kai tukunna, nawa ne kayan, nawa ta siya gaba ɗaya?
Kayan 57,000.
Anya ma ba riba ta ƙara ma da yawa, kaga a kawai kai da alert ba?
A'a, ba riba ta ƙara min ba, haka kuɗin sai.
Ustazu. To alhamdulillah, nawa ne kuɗin naka?
57,000.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka ga yanzu fa mutane da yawa sun samu labari wanda mun jima an ce suna kan hanyar Bompai. To ita dai tana hannunmu, kuma ga ta dai kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni da zarar an kammala bincike, iya waɗanda muka tattara da hakkinsu za mu gurfanar da ita a gaban kotu domin a musu hukunci. Saboda haka al'umma sai ana kula sosai da irin waɗannan macuta wanda suke zaluntar mutane. Haka kawai ka tara ɗan jarinka, ka zo su yi siyayya, wai su ce ga
To kamar yadda kuka kalli wannan bidiyo, babu shakka sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tsabar ƙeƙashewar zuciya da kuma rashin tsoro, ku ga dai abin da wannan mata ta aikata, wanda a jimilla idan za a haɗe wato kuɗaɗen da ta karɓe a hannun mutane ya kai kimanin wajen 500,000 ko 600, inda za ta je ta samu mutum yana cikin kasuwancinsa, ta sai kayayyaki a wajensa, ta kuma ce za ta tura mai kuɗi, kuma ta tura mai kuɗin bogi. Babu shakka irin waɗannan mutane su suka haifar da rashin yadda a cikin kasuwanci. Sau tari za ka ga yanzu ko a shagon da ake yin POS, idan mutum ya je wato katinsa ya manta bai taho da shi ba, wato da wayarsa a hannunsa yana so kuma zai yi wato transfer, sai ka samu wato mai shagon ba zai yadda ya mai transfer ba, saboda irin waɗannan gurɓatattu da suka zo suka wato shiga cikin irin lamarin suka ɓata kowa, wato babu yadda a tsakani. Wato idan mutum ya je shi ma sai a ɗauka irinsu ne. Ku duba dai wannan mata a hijabi kamar mutuniyar arziki, amma kuma kash, ba mutuniyar arziki ba ce ba, mutuniyar banza ce. Domin kuwa duk wadda ta ɗauki ɗabi'a irin ta wannan ba za ta taɓa wanyewa lafiya ba. Babu shakka kamar yadda kuka kalli wannan bidiyo, mun san a yanzu haka masu sauraron mu abin ya ba ku takaici kuma ya ba ku mamaki, duba da irin yanayin abin da wato wai maza ne suke yi, mace ma wai ta ɗauki wannan hanya, duk da wato rauni da aka sani na mata, amma wai mace takan iya wannan gwaramar ta karɓa kuɗaɗen mutane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah Ubangiji, muna roƙonka Allah ka shiryi wannan mata idan mai shiriwa ce, da dukkan wasu waɗanda suke halayya irin tata, Allah ya shirye su, idan kuma ba masu shiryuwa ba ne, Allah kai maganin su. Masu saurare, me za ku ce a kan wannan bidiyo na wannan mata akan abin da ta aikata? Mun gode, ku ci gaba da bibiyar wannan tasha ta.